Misali, fa yakuna hasilu du'aihim, da wannan ne sai kasance haƙiƙanin addu'ar tasu, yarju ila at-tawfiq lil ilmi an-nafi wal amal salih, yana komawa ne zuwa ga dacewa ga wato ilimi mai amfani da aiki mai kyau. Wato gaba ɗaya addu'ar da suka yi, arina manasikana, ya Allah ka ba mu ilimi mai amfani da kuma aikin ibada mai kyau. Mu ma muna roƙon Allah haka ya datar da mu da shi. ولما كان العبد مهما كان لا بد أن يعتريه التقصير ويحتاج إلى التوبة قال وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Malam ya ce to tunda dai bawa duk yadda ya kasance dole ne taqsiri ya zo mai, dole ne wannan, dole ne sai aibi ya zo maka, komai ƙoƙarinka da taka tsantsan ɗinka sai aibi ya zo maka. Wannan ka ɗauke shi ƙa'ida ta rayuwa. Sau da yawa abin da ya sa mutane suka zamo kasalallu saboda tsoron taksiri, kada su yi su gaza, kada su tashi su fara a ga aibi, sai su ce bari mu noke da muguwar rawa ga rakin tashi. Shi ya sa mutane da dama suka zamo kasalallu. Amma idan ka ɗauki wannan a matsayin kowane ma mutum da ka sani, da wanda ya iya da wanda bai iya ba, dukkaninsu suna da takasiri, kowa yana da raunin shi da gazawan shi. Sai kaga kawai zaka hawa aiki babu tsoro, zaka hawa aiki babu tsoro. Don haka wannan wani abu ne da yake dankwafar da zukata, tsoron yin kuskure ya dankwafar da zukata da yawa daga yin motsi na alkhairi, kuma shaidan sai ya riƙa amfani da wannan daman yana hanawa. Tun da kai ka san dan adam ne, dole kai kuskure. To ibadar kasan tushenta ta mabadin ilimin kasan ƙafafuwan shi, to shige shi da tsoron Allah ka fara abinka, babu wani ja'ija. Da'awa dole ne ka tashi kai kira, ka gaya wa mutane su yi daidai su bar abin da ba daidai ba. A to ai bani da ilimi isasshe, yanzu in na fara da'awa aibi na za a gani. To ai da baka da'awan aibinka yafi yawa, saboda a bayyane kake kai ka zamo cikin awwamai, ka ƙi ka taimaka ma masu gyara, dan haka aibinka yafi yawa. Fito ka taimaka akan hanya salima wacce take kubutacciya, daidai abin da ka sani. In alif ba ka sani, tsaya a nan. In ka san zuwa ta da sa, kai nan. In kwa ya kai ka zuwa ta'un, je ka nan. Gwargwadon in ma ka kai mimun duka, je ka gwargwadon ƙarfinka ne ai, gwargwadon ƙarfinka, gwargwadon gudunka. Amma a noke gaba ɗaya, to shi yake sa mutane su zama kasalallu gaba ɗaya. Ba a samun ɗaliban ilimi, ba a samun du'at a cikin mujtama'an mu, sai kullum baya muke muna ƙasa. Don haka dole ne a ajiye maganar tsoron aibi, domin dole ne ka yi aibi, ko ka sani ko baka sani ba, dole ne ka yi kuskure. Amma khairul khata'in at-tawwabun, mafi alkhairin mai kuskure mai tuba. Ba da gangan ake yin kuskure ba. In aka ce abu kuskure ne, to ba da gangan da ta'ammudin zuciya ka yi shi ba. Wani abu ne wanda yake ya kubce maka, ko gazawa ko wani abu, amma ka yi da gangan, wanda ya zamo ma'asi, ya zamo ma'asi, ya zamo sabo ai. Amma abu baka sani ba, ko abu wanda ya kubce maka, ko rauni ko wani abu, wannan ba a sa shi cikin laifi. Malamai na fitar da fiqhu daga abasa wa tawalla an ja'ahu la'ama. Babban dalili ne wannan, cewa Annabi sallama ai yana yin abin shi ne shi kai tsaye kawai, ya ga ga wanda musulunci zai fi samun riba in sun musulunta, wannan kuma gashi makaho bai da wani shauka kila, shi wannan ba sai mun kalle shi ba, bari waɗannan dai su shigo. Ya mai da himma nan ga wannan ya zo. Wa ma yudrika la'allahu, dan haka shine wanda yake zakka din, ba wancan ba. Waɗancan su 'yan ɗagawa ne, manyan ƙuraishawa ne da manyan tufafinsu da girman kai da isansu, sun zo ne su ma tambayoyi kawai su tafi, ba wai musulunta za su yi ba. Shi wannan ne ya taho ya musulunta da gaske, gashi makaho kuma bai da wani kima a idan mutane sosai kamar waɗancan. Kaso waɗancan su musulunta don su jawo mutanensu duka cikin musulunci, to amma kuma wannan ne Allah ya zaɓa zai musulunta yanzu, ba waɗancan ba. Ko afallahu an kalima azinta lakum. Ire-iren waɗannan duka ga annabin Allah ake nuna cewa ga kurakurai da annabin Allah, Allah ya yafe mishi, ya nuna cewa ga shi nan yayi, kuma an yafe mishi ma taqaddama ma da ma ta'akhkhara, duka an yafe mishi shi. To.
Wannan duka yana koyar da mu mu yi a matsayin mu na 'yan adam, dole ne mu kuskure, dole ne mu kuskure a matsayin mu na ɗan adam. Hadisi da aka kawo bayanin ranar alkiyama, za a je ga Adam, taho roƙon mana ceto. Aka ce sai faɗi ga laifin shi, ya ci itaciya aina aka hana shi, har yanzu cikin tsoron. Nuhu shi ma ya faɗi nashi, Isa ya faɗi, kowa sai ya faɗi nashi, Musa ya faɗi nashi. Wanda yana nuna ba wanda baya kuskure a wurin Allah madaukakin sarki. Sai dai mu a gefenmu akwai waɗanda dole mu tsarkake su daga kowane irin laifi, kamar annabawa, kamar sahabbai, waɗanda muna tsarkake su daga kowane irin laifi, saboda Allah ya riga ya yafe musu, ya gafarta musu. Mu kuma asuwa misali za mu gansu da laifi. To wannan shine ma da yake cewa tunda an fahimci ba wani bawa face sai takasiri ya je mishi na kuskure, wa yahtaju ila tauba, kuma yana buƙatar ya tuba zuwa ga Allah, wanda mun ji sharuɗan tuban nan guda uku: bayan ka bar laifi kuma kai nadama, kai niyan kuma ba za ka koma ba, inda haƙƙin wani kuma ka mayar mai da haƙƙin nan nashi. Qala, sai suka ce, wa tuba alaina innaka antat tawwabur rahim, ka karɓi tuban mu ya Allah, domin kai ne mai yawan karɓan tuba wanda yake mai jin ƙai da tausayi. Annabawan Allah suna koya mana cewa ko ka yi bauta, ka yi ƙasa-ƙasa da kanka gaban Allah, ta yi bai karɓa bayi. Domin ai mun ji wanda suka fi asara su ne allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. A nan duniya sun ɓata aikinsu, amma suna zaton su aiki mai kyau suke. Shi yasa daban tsoro ka je ma bid'a ko shirka. Waɗannan biyun su ne manyan makiya, su suke rusa mana aikinmu. Ka ce la ilaha illallah, ka tabbatar babu shirka. Ka ce Muhammadu Rasulullah, ka tabbatar babu bid'a. To shirka da bid'a su ne manyan makiya da shaidan yake ɓoyewa ya rusa mana aikinmu. Ranar alkiyama mutum sai ya shiga cikin faqadimna ila ma amilu min amalin kuma fajalnahu haba'an mansura, sai ya lalace. Ga aikinka ka gani, amma kuma ya bi iska, saboda bai ginu akan kafafuwan da manzo Allah ya koyar da kai ba. In manzo Allah bai koyar da aiki ba, kar ka wahala, kar ka yi, dan babu lada. Dan kwangilan da ya je ya share fili ya gini, ba zai je ya ce a zuwa biya shi kuɗi ba. Wani ofishin ma zai tunkara? Ko ka je sai a ce ai ba mu saka ba. In ma ba ma a kama ka da laifi ba, yanzu tuhuman ka ake yi ma ka yi laifi. Mu a wannan wurin kaza muke so ne, kai kuma yanzu ka je ka yi kaza, kuma ka zo ka ce a biya ka bayan ba a sa ka ba. To haka nan Allah bai sa ka aiki ba, bai turo manzo ya gaya ma ka yi ba, kai ka je ka yi, ranar alkiyama ba za ka tsammaci lada ba. Ba ladan da za a ba mutum in yi bid'a. Bid'a bata lokaci ne da asara. Don haka shi kuma in kai shirka, gaba ɗaya yake rusa imanin, babu inda aiki zai zo ya zauna, balle ranar alkiyama a ga aikin naka a yi maka hisabinsu, ba su ma zauna ba. Shi yasa malaman da suke gaya muku tauhidi da sunna su ne masoyanku, saboda suna so ne ranar alkiyama ku tashi da aiki cikakke. Aikinku ba zai musu amfanin komai ba, ko da zai musu amfani, illa amfanin sun koyar da ku shari'a kun bi, suna da irin ladanku, amma ba za a rage muku komai ba kuma. Don haka malamin sunna yana son mu ne mu aikata alkhairi don mu amfana. To amma shaidan sai ya zo ya ce mana a kunne, wannan makiyinmu ne, wannan kaza, wannan mai faɗa da shi, wannan kaza kaza, wannan mu kore shi, wannan mu kyamace shi, mu ƙaryata shi, saboda bai son alkhairi. Inna shaytana lakum adu fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ala ayyi halin dai suka ce, ya Allah, ka karɓi tuban mu, kai ne mai karɓan tuba. Rabbana wa ba'ath fihim, ya Allah, a cikin su ka aiko da wane? Rasulan, ai fi zurriyatina rasulan minhum, a cikin zurriyan mu ka aiko da wani manzo daga cikin su, li yakuna arfa li darajatihima, domin darajar su tafi dagawa. A cikin zuriyanka an sami wani na ƙwarai, to zai na daga maka daraja. A cikin zuriyanka mutanen banza ne, yana kaskantar maka da daraja ai. Amma a ce a cikin zuriyanka, ‘ya'yanka da jikokinka mutanen kirki ne, mahaddata alƙur'ani ne, masu tsaro, masu ikhlasi ne da tsare ayyukansu da salaha, to sai ya ɗaga ma daraja kai ma. A ce kaga baban waɗancan, kaga baban waɗancan limaman, kaga baban waɗancan mahaddatan, kaga baban waɗancan malaman, kaga baban waɗancan mutanen kirkin, don haka daraja ne gare ka. Ɗaya daga cikin abubuwa uku da yake mutum amfani ko ya mutu, Ka mutu amma aikinka bai mutu ba. Saboda me? Kana da ɗa salihi da yake maka addu'a. Ɗa salihi, yin wannan kawai ya isa ya zamo in ka mutu aikinka yana 40 cikin 100 ne, kana iya tashi ranar alkiyama ga ya kai 70 cikin 100. Daga ina? Daga 'ya'yanka na ƙwarai da ka ba su tarbiyya. Don haka addu'a, uba ya ma zuriyar shi addu'a, wannan aiki ne da annabawa suke yi. Mu ma mu yi haka yafi, amma sai shaidan ya sa mana fushi, ‘ya'ya daga sun ɓata mana rai, mu tsine musu, mu kore su, mu zage su. Annabi sallallahu alaihi ya ji wata ta la'anci dabbanta kawai, amma ya sallame su daga majmu'an shi, ba za su tafi tare ba, wato daga tawagan shi na tafiya ba za su tafi ba. Ya ce wannan ba tsinannu ana, domin ta kira raƙumanta la'ananna. Sai annabi sallallahu ya ce wannan tawagata babu la'anannu a ciki, ki san inda dare ya miki da dabban nan, amma dai ba za ta bi mu ba, ba za ta bi mu ba. Don haka bakin mai saba roƙon alkhairi, annabin Allah ya roƙa a cikin zuriyar shi, wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu, zuwa ƙarshe. Don haka abin da ake so uba ya roƙa a cikin zuriyar shi, a samu mutanen kirki, a samu mutanen kirki. Wani mutum yake bani labari, musulmi ɗan arewa, don haka ake faɗi ko? To musulmi ɗan arewa ya ce shi a giya, a firij ɗin uban shi ya san giya tun yana ƙarami, kuma yakan ɗiba ya sha, kuma uban bai taɓa hana shi ba. Dukkaninsu musulmi yan arewa. Ya ce wata ran ne kawai uban ya ce mishi, ɗan kaza kaza, ai dama jira nake in ga ƙarshen kazanka. Shi ne kawai ya san ya taɓa mai wani ɗan magana a kai. To ka duba irin wannan rayuwa, ɗanka ne fa wannan fa, ka roƙa mai shari'a amma kai ko a jikinka. Ɗan yake bani wannan labarin da kanshi. To in ka haifa ɗanka, abin da kake so ya zamo cikin zuriyanka an samu na ƙwarai. Don haka ka yawaita faɗa musu addu'an alkhairi, ka yawaita musu addu'an alkhairi. Kuma uba yana son ɗan shi ya fi shi so da yawa. Uba so yake ɗan shi ya fi shi, in dai a gefen addini ne, ilimin addini da ayyukan alkhairi, na filfili, azumi, ibada, karatun alkur'ani, duk uba na ƙwarai yana so ɗan shi ya fi shi. Amma yin abu ya shafi duniya, sai ka ga in sarauta ne, baya so ɗan nan ya matso kusa. In dukiya ce, baya so ɗan nan ya matso kusa da dukiyar nan tashi, kar ya mai ɓanna. Amma yin addini ne da ilimi, so yake ɗan ya matso kusa. Shi ya sa ya babbanta da dukkanin waɗannan ukun. Da waɗannan ukun su ne ɗaukaka da jagoranci a duniya, ko mulki, ko dukiya, ko ilimi. Amma annabin Allah Suleiman duka an bashi shi kadai, duka an bashi ukun nan shi kadai, kuma ba za a ba wani ba bayan shi. Don haka babba ne cikin mutanen Allah, saɓanin abin da Yahudu da Nasara suke gani game da Suleiman alaihi salam, wanda ya gabata a baya. To haka nan annabin Allah yake roƙon mana a tada wani mai wa'azi a cikinmu domin ya ɗaga darajarsu, in ji Malam Sa'adi. Wal yanqadu lahu wal ya'rifuhu haqiqatal ma'rifa, domin ya zamo gaba ɗaya sun koma ga Allah, sun miƙa ma Allah al'amuransu, kuma sun san Allah haƙiƙanin sani. Yatlu alaihim ayatika, suna karanta ayoyinka, ya zo yana karanta musu ayoyinka a zamaninsu, lafzan wa hifzan wa tahfizan, ya zamo ya karanta lafazin kuma ya a tsare, kuma a tsarar da shi ga mutanen da su ma yake karanta ma ɗin. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, ma'ana wa yuzakkihim, wato yana sanar da su alkitab wal hikma, yana sanar da su alqur'ani da sunnoni,